Kai kuma da baka gajiya. Kai.
Jefa mun jefa muku. Ah, ta fi ka, ta fi ka, ta fi ka. Ta fi ka.
Kai ma kai. Ƙara musu, ƙara musu. Yau. Yau na shi a hannu.
Bye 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 bye.
Sannu. Sannu. Mama. Kin zo?
Sannu.
Abin da nake son gaya maki. Kin ga wannan yarinyar Faida. Sanin kanki ne, kin san cewa ƴar amana ce a wajen.
Na san haka.
Wata ce ta haife ta, wata zan babu. To ki riƙe ta kaman yadda ɗanki yake a wajenta. Kin ji ko?
Allah ya Insha Allah.
Kar ki bari ta yi kuka. Ki riƙe su amana. Papa, wannan ƴar uwarka ce, ka ji? Eh, kada ku yi faɗa ko da kun girma. Eh, na magana. Don Allah.
In Allah ya yarda zan riƙe amana.
To.
Kamar yadda ka gaya mu.
To madalla.
Zan kula da ita da kyau.
To na gode. Na gode.
Kuma cuta ba mutuwa ba ce. Haka an sha yin ta so nawa a tashi. Allah dogara ka faɗa ka tashi gaji. Sannu.
Ya shiga da su ciki.
Ka daina irin wannan, kana yin wannan sai ka sa zuciya ta kare.
Mun san abin da nake ji. Da su, tafi da su. Sai ki dawo ga miki wata magana. Eh, yi muku albarka. Tashi.
Sannu, sannu, sannu ka ji.
Ko da yake Hajiya, ina so na ji san haƙƙina. Ko nawa ne kuɗina yanzu a account?
Haba Mahfuz, ai kai ka san daga gani na ka san babu wasa in dai magana ce ta kuɗi. Ni dai ai buƙatar maje haji sallah. Ni dai buri na ya cika. Aikin mai kyau. Idan har ka aiwatar min da aiki yayi kyau, buƙatar biya, ai kuɗi mai sauƙi ne a gurina. Ko nawa kake so zan baka? Yanzu ka sha kurumin ka, kai dai ka nutsu kai min aiki. Da an gama aiki ne kuma rubuta maka cek, ka je banki ka karɓi kuɗi. Ba matsala. Bismillah.
Ya garin? Wallahi ka bari da sauri sauri na zo na ɗan abin da bai samu.
Daga ina kike?
Kai dai, bari dai abin
Amma na da kin gaji. Ki zo nan ki zauna ki sha.
Kamar ka san na gaji kuwa.
Ya gida?
Wani gida alhamdulillah. Ka san me ke tafe da ni?
Ko?
Na samu karɓar aiki ne.
Dan Allah.
Aiki asibitin Alu. Sosai.
Ga ta ofa sosai. Kai, amma na ce ki. Congratulations.
Ai kuwa na ji daɗi.
Ga albashin kuma na ga da tsoka.
A, shi yasa ga na mai da hankali ne.
To alhamdulillah. To albashin farko ne.
Kana nufin ka ce
A.
To, ai ko ke ta kare na ce ka zo gida ka ɗan ci wani abu na cikin albashin. Ai kaga ka
Eh, gaskiya kin yi.
Salamu alaikum.
A'a.
A sannu ko?
Yawa sannu.
Ko ina gajiya?
Tare da ita muka gama karatu, kaga ta samu aiki yanzu.
Haba.
To. Na wanka?
Zan yi wanka koma.
Wannan kana gani?
Eh, a gida ne.
Kallon sani nake masa. Tunanin to a ina na san shi? Ba yana sai da kati ba?
Yana sai da kati yanzu ma daga can yake.
Haba, ai ba kallon sani nake mishi. Haba.
Shi ne a shi.
Yanzu ma daga can yake.
Aha. Abba, ni dai da na ci wannan gayan na san shi. Tun da ya shigo nake ta mai kallon sani.
To ke kina ciki?
A'a, ba da Allah ka ji ka ga wani zance.
A in kina ciki da
To ina zan kai alkan banda abu. To, alhamdulillah dama dai dan jaddada maka buri Yawwa, bari ƙarasa gida.
Eh, gaskiya kin kyauta wallahi. Na gode, bari na ɗan taka.
Kullum ba farin cikin da nake da addu'ar Allah ya sa mu ga wannan rana shine damuwa ta Allah.
Ai ya Sagir, ina jin baka kai ni ba. Saboda ranar kai anya zan iya bacci ma kuwa don farin ciki.
Ko to ba abin da za mu ce sai dai mu ci Allah ya nuna mana wannan rana mai albarka. Sai dai kawai kin san akwai ajizanci. Kin ga gashi muna ta haukan mu, amma Allah ta so yake. Muna ta mu yana tasa. Amma dai za mu yi ta addu'a a yin. Ko kuma sai an yi.
Allah sa a dace. Eh.
Wai har in tambaye ka mana. Wai me yasa yanzu kwata-kwata na gaba amfani da sto ne? Kullum yana rufe.
Wallahi to ni ma bana ce. Dan haka kawai dai na ga ta rufe kawai.
To abin ne ban mamaki. To ai baka sani ba. Da su zo wucewa kaga dai wajen a rufe ki, amma na ji motsi a ciki.
Motsi ba kika ce?
Wallahi na ji motsi a ciki.
Gurin da ba kowa zaki ce kin ji motsi a ciki?
Allah motsi na ji.
To me yasa na je mu duba?
Kuma ya kana son za ka ware ne? No, a yanzu dare ne, ka gane. Dare kuma lokacin bacci ne. Koma ka kwanta. Ka ga ko? Na idan kana son ka ware ka bari sai gobe da rana ido na ganin ido. In saya da uwarka.
Mahfuz. Lokacin za ka gudu, ka sanar da gaskiya nan. Me kake nema wanda ban maka shi ba? Me kake buƙata wanda ban maka ba? Kuma kake da tsohon asiri. Eh? Me kake so ban maka?
A gaskiya Hajiya, aikin nan ya fita da raina, a yanzu ba zan iya ba. Saboda haka na san wata ran tabbas zai faru a kaina.
To shi ke Mahfuz. Ina da cewa ƙarya kake, ƙarya ka tashi ƙarya. Da rasa kuɗi. Gara da saka. Idan ka dama wannan kwangilar aikin aiki, idan ba ka dama ba ka kama hanya ka fita. Zan sa wayan su min aiki, amma ina mai sanar maka da cewa kana hannu kuma za ka gani.
Wato ni abin da nake faɗa ma, ka gane, matan nan ko da ganin alamu ba ta da gaskiya. Ta zo duk ma'aikatan Alhaji ta haɗa mu, tana faɗa mana wasu maganganu cewar yadda mu yi kaza mu bar kaza, tana tunanin cewar za ta yi mana wani abu tangible, wani abu zai zo mana wanda ba ma tsammani, wanda zai iya kasancewa silar arziki.
To gaskiya dai matan nan kamar yadda ka faɗa ba ta da gaskiya, saboda ni ma da yadda ta muku duk tambaye tambayen nan ba abin da ba ta yi min tambaya akan dukiyar Alhaji ba.
Kuma ƙarshe ma akwai wani gidan man sa da yake nan bayan gari. To manajan ta sa yanzu an kulle shi a sito.
Yanzu haka.
Eh, kuma zan ta kira wani ta yi tayin ba ta haɗin kai da wannan mata gaskiya ni ba zan iya ba. A ƙarshe ma dai kawai irin na ga kamar barazana ma take ga rayuwata.
Haka ne.
Ka gani? To amma ni fa ne alƙawarin gaskiya ina tsoron Allah. Wallahi sai na tona mata na asiri. Duk yanda wallahi sai na tona mata asiri.
Allah.
Duk yanda zan yi ba zan taɓa ba ta haɗin kai ko me za ta ba.
To Allah ya sauke.
Yau kawai sai dai mu gaskiya sai dai.
Allah ya fidda mu daga cikin wannan ba.
A'a. Barista. Ya gajiya lafiya kalau ya gida.
Ya gidan da lafiya ne.
A lafiya lau.
To alhamdulillah. Wato abin da yasa na zo wajen ka ba wani abu ba ne illa magana akan Hajiya. Ina fata dai ka fuskanci abin da yake.
Na gane.
Akan wato ainihin dukiya da Alhaji ya bari. Abin da nake so nake da Allah idan mun je kotu, ka nuna wa kotu cewa kana so za ka yi magana. Idan ka fito gaban kotu ka gaya wa kotu cewa wannan takarda gaskiya ce. Domin ya rage saura mai kota uku Alhaji ya rasu ma aka yi wannan takarda. Kuma a gaban ka aka yi kuma da sa hannunka a cikin wannan takarda. To ka ji buƙatar da take tafe da ni wato zuwa wurin. Duk da dai ga yadda yanayin garin nan yake, amma na ce dai lalle lalle saboda muhimmancin maganar na ce sai na zo na same ka.
To, barista wannan ce ta kawo ka? A gaskiya wannan buƙatar taku ba na jin zan iya.
Ko me yasa ba za ka iya ba?
Abin da yasa ba zan iya ba shine ina tsoron mahalicci na. Na je gaban kotu na faɗa haka, ranar gobe kiyama me zan ce da Allah kuma?
Malam, Allah gafarta malam. Wannan duk karatu da kake faɗa mun san shi tun muna yan yara. Bari dai in taƙaice maka zance maka kat gaba ɗaya. Duk wata buƙatar ka da duk wata matsalar ka da ka sani a rayuwa, Hajiya ta ce ta janye ta, ta ɗauke ta a cikin kanta. Ba don kuma saboda yanzu kaga baka da kowa. Alhaji baya nan. Baka da wani gatan da ya wuce Hajiya.
Haka ne. A barista, abin da nake so ka gane shi ne, kar ka manta inda Alhaji ya tafi ko bujiɗi ko bijimi kai za ka ci, Hajiya za ta ci. Shin ko tsoron wannan barista canza maganar nan ba?
Bari gaya maka yarinyar da kake nema lokacin da aka yi wannan rigingimu aka ce an hana. Hajiya ta ce yanzu ita za ta ɗaure gindin ai komai, gidan da za ta zauna ba matsala ba ne, kuɗi da za ta zo za ta bayar a yi auren nan kashe ko nawa ne ba matsala ba ne a gurinta, motar da za ka hau a wajen auren nan da bayan an yi bikin nan ba matsala ba ne a gurinta. Komai kake buƙata Hajiya ta ce ta ɗauke maka, amma sai ka ba mu biyan buƙatar. Shi ne kawai abin da muke ganin ya kamata ka yi. Idan kai haka kai shi zai zama sanadiyar silar arzikinka.
To, barista, na ji duk abin da ka ce, amma abin da nake so ka fahimta shi ne, kar ka manta kai lauyan Hajiya ne, Alhaji yana da lauyansa, Allah ya ji kansa, wato barista na. Shin idan ka zo ka ce na je na aikata abin da kake so na yi, yaya za ka da barista na kake gani?
To Allah ba na saka irin wannan magana sai na lauya. Lauya ne shi lauya ne. Na san jini irin yadda zan yi fitar da wannan magana tsakanin ni da shi ne. Ba wata matsala ba ne wannan. Saboda lokacin da aka yi abun nan lallai ne Alhaji ya gaya masa abubuwan da ya yi a cikin gidansa. Ai ba lallai ba ne, kuma wannan abu an yi shi a cikin gida. Ko ba haka ba? Ba lallai ba ne sai ya sani. Wannan magana ce tsakanin da shi, na san yadda zan dinga shawo kansa magana nan. Yawwa.
To, wato dai yanzu mu ne matsala.
Ne ku ne kawai yanzu. Ai shi wannan lauya ba matsala ba ne. Ku ne matsala. Idan kuka ba da haɗin kai a gaban kotu yana da wata hujja da zai zo ya kare abin ne? Alhaji ku kuka san da halayen Alhaji, ku kuka san komai na Alhaji, ba wani lauya ba.
Shi kenan. Yawwa. Barista, abin da kake so a kai insha Allah zan yi tunani ka ban kwana biyu. Amma ya kamata ka shiga daga cikin ana ruwa.
Ko a ba komai, ai so nake sauri.
Ka je ana ruwa ana ruwa ka je ka tafi.
Ai shi ne yanzu ma wani fara ango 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 ango
To wannan abu da kamun Allah ya sa shi ne sar arziki na.
ango ango.
Sai an jima.
Wato barista, ka ga dai abin da ya sa mutum yanzu na zo na same ka. Ka ga dai ana ruwa ma na tuwo na same ka.